Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta Binta Garba Sale Novels TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan mai suna Rubutaccen Al'amari, wanda Aisha Aliyu Garkuwa ta rubuta mana shi. Ni Maman Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa, ku yi mana like, ku share, ku yi mana comment da zaran kun samu saƙonninmu. Rubutaccen Al'amari kashi na 22. Ƙyale shi Ummuna, ki yi shiru kin ji? Sannan ya miƙe zai fita. Usman da ke laɓe yana sauraron juyowa. Juyowa ya yi da sauri cikin ƙuna zuciya ya nufi ɓangaren su yana tafiya da ƙyar. A falo ya sami Nura da Adam suna hirar ball. Ya yi sallama ya faɗa kan kujera ya fidda dogon tsaki ya lumshe ido. Nuru ne da ke kusa da shi ya dafa kafaɗar shi ya ce, "Abokina, ya aka yi ne?" Ɗago kai ya yi kalli Nura, sannan ya maida kallon shi ga Adam da ya zuba mai ido ya ce, "Wai don Allah ya zan yi nema? Me kuma yake shirin samu na? Wace irin rayuwa zan yi ne?" Adam cikin yanayin tausayawa ɗan uwan nasa ya ce, "Wai tambayoyin nan na meye haka? Me kuma me aka yi ne?" Sai da ya riƙe ƙirjinsa sannan ya ce, "Adam, wai Dr. Bashir ne ce wa Ummu yana son ta." Adam da shi ma ya ji bugun zuciyar shi ya ƙara ƙarfi ya ce, "Usman, dan Allah ka gaya ma Abba ko kuma ka bar ni in faɗa musu Abban kana son Ummu. Insha Allah na san nan da wata 2 Abba zai aura ma ita." Da sauri suka ɗago kai cikin sanyi don ganin wanda ya shigo. Ido suka zuba wa Daɗi tare da shafa kai da sauri. Usman ya sauke kanshi ƙasa. Adam kuma ya yunkura zai tashi, sai kuma ya koma ya zauna ganin shi ko Daɗin ya saki labulen da ya ɗago ya juya ya fice ba tare da ya ce musu komai ba. Sai da suka tabbatar da ya tafi, Adam ya tashi ya leƙa sannan ya dawo ya zauna. Cikin zolaya ya ce, "Allah ya sa Daɗi ya ci zancen da muka yi." Nura ya gyara zama cikin wasa ya ce, "Ba sai in fara kiran abokina da ango ba." Dukan wasa Usman ya kai mai yana murmushi. Shi ko Daɗi kai tsaye gidan shi ya wuce, haka ya kwana da tunanin abin da ya ji yaran nasu na tattaunawa. Wannan ya sa gari na wayewa tunda suka fito daga masallaci suka ɗunguma ɓangaren Hajjaju. Samun ta suka yi tana lazimi akan sallaya, ganin haka suka samu gefe suka zauna har ta kai inda za ta tsaya. Ta ɗago hannu sama ta yi addu'a suka shafa tare, sannan suka gaisa cikin so da ƙauna. Kallon su ta yi da alamar tambaya. Daɗi ne ya sake tanƙwashe kafa ya fara magana cikin natsuwa ya ce, "Ammi, jiya bayan na fita daga nan sai na je ɓangaren yaran nan don zan aiki Adamu. To ina zuwa kunne na ya ji Adam yana ta roƙon Usman wai ya bashi ya faɗa mana yana son Ummul Khairi." Da mamaki Hajjajin ke kallon su, shi ko Abba cikin jin daɗi ya ce, "Alhamdulillahi, masha Allah, in haka ta kasance tabbas muna farin ciki don na ji daɗin wannan magana sosai." Sannan ya maida duban shi ga Hajjajin da ita ma da ganinta ka san ta ji daɗin magana ya ce, "Ummi, kin ji ko? Yanzu izinin ki kawai muke nema don aiwatar da abin da ya dace, tun da dama ita Ummu ta ƙi kowa, kuma ina ga shaƙuwarsu da Usman za ta yi tasiri wurin sa ta amince da shi." Ita kuwa Hajjaju sun kuyar da kai ta yi tana ɓoye ƙwallon da ta fito mata wadda ta fito da manufofi biyu ta ce, "Namu ne muku izini ku yi duk abin da Allah ya dace, Allah ya muku albarka ya sa ƙudurinmu ya zama wani alkhairi, amma a nemi yardar Ummu don yanzu ita ba budurwa ba ce, ku ba ta dama ta yi zaɓin da ranta ke so gudun kar a maimaita abin da ya faru a baya." Haɗa baki suka yi suka amsa da amin. Sannan Daɗi ya kuma gyara zama tare da cewa, "Insha Allah ba za a maimaita abin da ya faru a baya ba, don tabbas mun ga illa auren dole a illa da illar auren cushe, duk da muna da damar da za mu yi mata zaɓi kuma mun mata, amma zuciyarta bata so ba, gashi sai a ƙarshe rayuwarta ta katse mana cikin nadama, ita kuwa sanin ɗin kafiyarta ta ɗauke farin cikin rayuwarta." Cikin sanyi Hajjaji ta ce, "Allah ya tsare na gaba." "Amin amin ya rabbil izzati," suka amsa a tare. Matsowa Abba ya sake yi kusa da ɗan uwan shi ya ce, "Husaini, ina nema wa yaro na Usman auren yarinyar ka Ummul Khairi." Hannun shi Daɗi ya riƙo cikin jin daɗin yadda ɗan uwan nashi ke mai kara akan yaran su ya ce, "Na baku, na baku Ummul Khairi bisa amana da ƙauna. Allah ya sa a yi cikin sa'a kuma Allah ya sanya alkhairinsa." Hajjaju da Abba suka amsa da amin.
Haka suka yi ta tattauna yadda za su tsara. Daga ƙarshe Abba ya ɗauko wayar shi ya latsa ya sa a kunnen shi. Usman da ke zaune kan sallaya ya ji wayar shi na ƙara. Ya miƙa hannu. Adam da ke kan gado kwance ya sa hannu ya ɗau wayar ya miƙa mai. Da sauri Usman ya amsa kiran ya sa a kunne. Ya rusuna kamar yana ganin shi kiran ya ce, "Assalamu alaikum Abba, ina kwana?" Adam da jin Usman ya ce Abba ya miƙe daga kwanciyar da yake ya zauna tsakiyar gadon ya zuba wa Usman ido wanda ya saurara yana jin abin da Abban ke faɗa yana jiran ƙarin bayani. "To," Usman ya ce, sannan ya sauke wayar ya kalli Adam ya ce, "Abba na kiran mu a falon Hajjaju." Daga haka ya tashi ya ajiye wayar ya fice cikin hafi ya yi ɗan ƙara tare da cewa "Yes." Sannan ya sauko daga gadon ya fita cikin zumuɗi da addu'a Allah ya sa abin da yake zato ne. A falon Hajjaju Usman ya yi sallama suka amsa mai ya sami ƙasa gefen Abba ya zauna sannan Adam ma ya shigo ya sami gefen Dadi ya zauna. Usman ne ya fara gaida Hajjajin sannan ya kuma gaida iyayen nashi. Sannan Adam ma ya tashi ya yi tashi gaisuwar sai kuma suka saurara cikin natsuwa. Abba ya fara magana da cewa, "Usman, ban ji daɗin yadda kuka ware mu kai da ɗan uwanka Adam kuke ɓoye damuwar ku ku kaɗai ba, duk da na yarda komai lokaci ne kuma ga lokacin yayi. Don haka ina so ka shaida sannan ɗan uwanka ya shaida kamar yadda mahaifiyata ta shaida dan ni mahaifinka na nema maka auren ƴar ɗan uwana Ummul Khairi." Sanyin daɗi faɗuwar gaba gabaki ɗaya suka ziyarci zuciyar Usman da haka ya kasa jin komai da gane komai da suke faɗa. Abba ne ya dawo da shi daga duniyar da ya tafi ta hanyar dafa kafaɗar shi ya ce, "Allah ya maka albarka, Allah ya baka ikon kula da ɗan ɗan uwanka." Cikin natsuwa da kwantar da kai ƙasa Usman murya a sanye ya ce, "Dadi, na gode, Allah ya saka da alkhairi." Sai kuma ya kai duban shi ga Adam da daɗi ya cika mai ciki yana ta murmushi ya ce, "Adam, ka taya ni godiya gun Abba." Shi ko Adam washe baki ya yi kai ka ce shi aka yi ma kyautar matar ya ce, "Dadi, mun gode, Allah ya ƙara girma." Usman ya sake matsawa kusa da Abban ya yi ƙasa da murya cikin biyayya ya ce, "Abba, na gode, Allah ya ƙara arziki." "Amin, godiya gun Dadi. Ai mun godiya gun Dadi." Sai kuma ya ɗan yi shiru kai ya kuma sunkuyarwa a hankali ya ci gaba da cewa, "Sannan ina so in nemi wata alfarma a gurin ku." Abba ne ya sa hannu ya shafa kan Usman ya ce, "A shirye muke mu samar maka da farin ciki, kada ka damu, ka faɗi duk abin da kake so. Insha Allahu za mu yi maka don ko muna da yaƙinin ba za ka nemi abin da ba za mu iya ba." Sauke ajiyar zuciya ya sannan murya na rawa ya ce, "Abba, dan Allah kuma alfarma ku bani dama in nemi yardar Ummu da kaina, kar a yi mata dole, a bari ta amince da ni da kanta. Dadi, ina son in ganta cikin farin ciki sannan hakan shi zai bani damar ƙarasa kula da ita da yaro na cikin jin daɗi. Ina nufin za ta fi jin daɗi idan an yi komai da yardarta." Shiru ne ya ratsa falon na 'yan mintunoni sannan Dadi ya yi gyaran murya tare da cewa, "Usman, Allah ya maka albarka, hakika wannan kalaman naka sun yi maka uzuri, sun kai ai maka uzuri kamar yadda ka buƙata, kuma hakan ya daɗa tabbatar mana da cewa kai ne kaɗai za ka iya dawo mata da farin cikinta. Allah ya maka albarka, Allah ya baka ikon kulawa da iyalinka." "Amin," suka amsa sannan Abba ya ce, "To duk abin da zan ce daɗin ku ya faɗa, don haka in dai babu wata matsala sai ku je ku yi abin da za ku yi. Allah ya muku albarka, ya ji ƙan yayanku, ya kai haske kabarin shi." Duka suka amsa da amin. Dadi ya ce, "To Adam, ka yi mana addu'a mu tashi." Daga haka taron ya tashi kowanne zuciyar shi na cikin nishaɗi. Suna fita Adam ya kama hannun Usman ya ce, "Congrats bros." Murmushi ya ce, "Na gode." Adam ya sake matse hannun Usman da ke riƙe a hannun shi ya ce, "Ni dai na so ka bari a yi auren nan, ka san yadda Ummu take, balle yanzu ya za a ka ce sai da amincewarta." A hankali ya yanke hannun shi ya shafa kan shi ya kalli A hankali ya janye hannun shi ya shafa kanshi ya kalli Adam cikin lumshe ido da sauke sanyayyen numfashi ya ce, "Adam, hakika ina son kasancewa da Ummu, ina son rayuwa da ita ƙarƙashin inuwar aure. Amma ka sani a yanzu soyayya huɗu nake mata. Na farko ina mata so irin na ma'abota soyayya da ƙauna wanda Allah ne ya dasa min hakan a zuciyata. Na biyu ina son Ummu soyayya ta yaya da ƙanwarsa. Na uku ita ce abin da Hammana ya fi so da ƙauna, sannan ita ce ta fara haifa min ɗana jinina. Kaga waɗannan suke jana kuma suke bani tabbacin da ƙwarin gwiwa insha Allahu zan yi nasarar samar mata farin cikin da ta rasa a baya.
Ajiyar zuciya yayi sannan ya ci gaba da cewa, zan jure duk wata damuwa akan hakan. Na san burinka in sami farin ciki ne, amma ina son ka ci gaba da taya ni addu'a. Allah ya sanya sona a zuciyar Ummu. Maganganun Usman ne suka kwashewa Adam jiki. Suka kashewa Adam jiki, ya sa hannu ya rungume shi, suka rungumi juna suka juya za su tafi ɓangaren su kenan. Muryar Nene ce ta tsaida su, suka juyo inda take. Ita ko cikin jin daɗin ganin su a haka ta ce, ‘'Ya'yan Abba, me kuka samu ne? Na gan ku cikin nishaɗi. Ƙasa suka tsuguna a tare suka ce, ina kwana? Ammi ce ta amsa da lafiya lau. Kasancewa in dai Ammi na guri, Nene ba ta amsa gaisuwar da za a yi daga farko. Sannan suka sake gaida Nene, ta amsa cikin sakin fuska ta ce, ku je abinku, mu ma za mu gaida mai sunan Ummu ne. Da haka suka shige su kuma suka kama hanyar ɓangaren su. Dab da za su shige, Usman ya saki hannun Adam da ya riƙo ya ce, kaga je ka, ni ba zan iya komai ba sai na duba Nur Hayati nani da my son. Dariya Adam ya sa har da riƙe ciki, shi ko Usman ko kallon bai ishe shi ba, ya juya ya yi tafiyarsa. Hargowa Faruk ya jiyo tun kafin ya iso ya shigo. Yana ƙarasowa ya sauke idanuwan shi kan Ummu da ke zaune a bakin gado riƙe da rigar Faruk a hannu. Ta shagwaɓe fuska kamar za ta yi kuka. Inda take kallo shi ma ya kalla. Faruk ne tsaye ya maƙale kafaɗa, ya turo baki gaba ɗaya. Ya zara ido, abin nasu dariya ya so bashi, amma saboda gudun rigimar Ummu ya ɓoye dariyar. Ya zauna bakin gadon kusa da Ummu ya ce, me ya haɗa ku? Kafin ta magana Faruk ya taho ya faɗa jikin Usman ya ce, Abbi, Umma ne. Ƙara rungume shi ya yi a jikin shi ya ce, Ummu na, wai menene? Ita ma ƙara shagwaɓe fuskar ta ta ce, tun ɗazu kowanne kaya na ɗauko sai ya gudu, ya ce ba shi ba ne har na gaji. Murmushi Usman yayi yana jinjina aikin gaban shi na rarrashin 'yan shagwaɓa biyu. Sannan ya sa hannu ya karɓi rigar daga hannun Ummu ya ce, yaron kirki, yi haƙuri ka sa wannan yanzu, an jima kaɗan sai in canza maka wasu ko? Ɗaga kai ya ce cikin gwaranci, an buma. Hannu Usman ya miƙo ya maƙale yatsu ya guda biyu ya ce, eh. Aiko dariya Faruk ya saka, sannan ya sa yatsan shi tsakiyar na abin nashi ya raba yatsun da Usman ɗin ya haɗa. Sannan ya miƙa mai Usman ya miƙa kai Usman ya saka mai rigar. Juyawa ya fice da gudu. Suka raka shi da ido suka raka shi. Sannan Ummu ta sauke ajiyar zuciya ta yi ƙasa da kai ta ce, ina kwana? Ya zuba mata ido na tsawon 20 minutes 20 seconds sannan ya ce, waya ce maki haka ake gaida masoyi? Dan turo baki ta yi ta turo lips ɗinta gaba, ta miƙe za ta fice daga ɗakin. Cikin zafin nama ya riƙo hannunta, abinda ya ji ne ya ratsa dukkan sassan jikin shi yasa ya saurin sakin hannun nata. Ita ko ta ci gaba da tafiya. Ganin haka ya dafa ƙirjin shi da hannun shi ɗaya ya ce, wash. Da sauri ta juyo ta dawo kusa da shi ta zauna ta ɗora hannunta akan nashi. Ta yi raurau da idanu kamar za ta kuka ta ce, ya Usman, me ke damun ka, ƙirjin ko? Zame hannunta ya daga nashi ya ce, soyayya kice take damuna Ummul, soyayya kice take san min illa a zuciyata da jikina. Yadda ya kafe ta da idanuwan shi masu zuba kasala yasa ta yi ƙasa da kai ta maraice fuska. Cikin sanyin murya ta ce, don Allah ka daina min haka, kaga ka ban tsoro, na zaci ciwo kake ji. Murmushi ya cikin jin daɗi tare da yi mata wani salon kallo mai cike da ƙauna sannan ya ce, Ummuna, ba kya so in ji ciwo ne? Da kai ta amsa mai alamar eh, sannan ta tashi za ta fice. Da sauri ya taso ya sha gabanta, ita kuwa ta rinƙa yin baya baya har ta isa jikin bango. Ido ya tsira mata cikin laso lips ɗin shi, murya can ƙasa ya ce, ina son ki so mai tarin yawa, ina son rayuwa da ke da farko na wuri ɗaya, ki ji ƙaina, ki tausaya mini tuzurun yayanki Ummu, na gaji da zama ba mata, na matsu da yin aure, ki tausaya mini ni da Faruk, kar mu yi maraici biyu ba hammana, ke kuma ki yi nesa da mu, ba za mu ji daɗin rayuwa ba. Ƙara matsowa kusa da ita ya cikin yin ƙasa da murya ya ce, Ummu, Ina son aure, wallahi na fa gaji da zaman gidan nan. Ina son mace kusa da ni. Haƙuri na ya fara gazawa. Ki yi haƙuri, ki yarda da ni. Ki bani dama, zan dawo miki da farin cikin ki. Kin ji Ummu na? Rabawa ta gefen shi cikin jin tsananin kunya da tsoron ya Usman ɗin, don ta lura bai da sauƙi. Ficewa ta yi ta bar shi ɗaki, shi ko murmushi yayi ya miƙe ya fice. A ranar bayan ya tashi daga aiki, kai tsaye ya wuce Ahlul Bait Communication ya siyo wa Ummu ɗin shi waya ƙirar iPhone 6. Sannan ya nufi gida yana jin farin ciki sosai a ran shi, don ya tabbatar da wayar zai ƙara samun damar isar da saƙonnin soyayyar shi. A gida kuwa yana isa kai tsaye fat ɗin kakarsu ya nufa. Zaune ya same su a falo. Hajjaju yana shiga ya ɗan rusuna ya gaida Hajjajin da Ammi da Nene, sannan ya zauna a ƙasan kafet. Sadiq ne ya fara gaida shi, sannan Aliyu, Ummu ce ƙarshe. Sannan ya dubi Nene ya ce, "Ina Faruk fa?" Murmushi Nene ta yi sannan ta ce, "Sun fita yanzun nan da Adam. Ka san shi da son yawo." Hannu ya sa cikin leda ɗaya shigo da ita. Ya ciro kwalin waya ya miƙa wa Aliyu da ke kusa da shi ya ce, "Miƙa ma Ummu, sai ka saka mata SIM card ɗin." Murna Aliyu yake, ya sa hannu biyu ya karɓa ya miƙa ma Ammi, ta juya ta ce, "To, an gode, Allah ya albarka." Sai ta miƙa ma Nene ta ce, "Gashi, a sa mana albarka, Ummu na ta yi waya." Hannu ta sa ta karɓa ta yi godiya, sannan ta miƙa ma Hajjaju. Da sauri Hajjajin ta kama kwalin da kokowa, sai kuma Aliyu ya saurin ƙwacewa ya ce, "Ke tsohuwa, karki mana ɓarna fa." Ya ƙaro ya kora ya ƙaro arma sai da dambe. Ya mutse fuska ce ta ce, "Gara ni ai na ga ana yi." Dariya suka yi, sannan Ammi ta tashi tana gaba, Nene na bin ta suka fice. Cikin zumuɗi Aliyu ya haɗa waya yana washe baki ya miƙa wa Ummu da ke zaune tana wasa da yatsunta. Kai ta girgiza mai alamar ba ta so. Shi ko Usman da tun da ya shigo yake ta sata kallonta, sai ya saurin kau da kansa kamar bai ga me suke ba, ya tashi ya fice. Shi kuwa Aliyu dawowa ya kusa da Ummu ɗin ya ce, "Haba anti, me yasa kike haka ne? Yanzu da ya ga kin nuna ba kya so, ai ba zai ji daɗi ba. Kuma ba kya ganin za ta ɗebe miki kewa da tunani a duk tunanin da kike ke kaɗai? Don Allah ki karɓa ki sa albarka." Bata ce komai ba sai idanu da ta zuba mai tana zub da ƙwalla. Cikin sanyi ta fara kuka, murya can ƙasa ta ce, "Aliyu, kai gani kake akwai wani abu da zai mantar da ni Hamma Umar ne? Aliyu, gani kake waya za ta cire min da na sanin da na saka rayuwata a ciki ne? Aliyu, gani kuke yi a shekara 3 zan manta yadda aka raba ni da Hamma Umar ne? Aliyu, bayan Alkur'ani ba wani abu da nake riƙewa in ji sanyi a raina. Waya za ta tuno min da Hamma na, don ita ce kyautar da ya bani a radda zai rasu. Zai fita ya ajiye min wayar shi ƙasan filo na, ya ce min, 'Kairi, na ga wannan zai ɗebe miki kewa, kuma zan rinƙa kiran ki in ji a jikinki.'" Sai ta kuma fashewa da kuka ta riƙo hannun Aliyu, murya na rawa ta ce, "Ina ma waya za ta iya haɗa ni da Hamma Umar, da na gaya mishi ina son shi so na haƙiƙa, ina son shi son da ba na yi wa kaina, da zan dawwama ina mishi zantuttukan so, amma ina, Hamma na yi min nisa. Aliyu, ina son Hamma Umar, wallahi ina son shi. Aliyu, na yi nadama a rayuwata, na yi laifi mai muni, ina ganin sakayyar rashin yi wa iyaye biyayya, ina ganin illar taurin kai, ina ganin munin tsanar masoyi. Da na bi zaɓin iyayena da ba zan yi da na sani ba, da ba zan yi nadama ba." Cikin zub da ƙwalla Aliyu ya ce, "Abinda Hamma Umar ya fi so shine ya Usman. Anti Ummu, in kin so ya Usman, Hamma Umar zai yi farin ciki. Ki yarda da ya Usman, ku haɗu ku reni Faruk, ku raba shi da agolanci. Ki karɓi kyautar da ya Usman, ko don kan ranshi ya ɓace, kin san matsalarsa. Don Allah ki amshi wayar, kin ji ko?" Shiru ta yi ta tsira mai ido, don Aliyu kamar ƙawa yake gare ta, kuma abokin shawara, kuma abokin kuka kamar yadda Hamma Umar ya faɗi. Gani ta yi faɗa ganin ta yi shiru ne. Shi ko ya sake cewa, "Kin yarda?" Sai da ta ƙure shi da ido sannan cikin ƙosawa da nacin shi ta ce, "Eh." Hajjajo da kamar jira take Ummu ta amsa ta miƙe ta ce, "Gulmammiya kawai, kin sa kanki cikin nadama da taurin kai." Sannan ita ma ta yi shigewarta bedroom ɗinta, ta bar su a wurin ita da Auta. Aliyu ya ƙara matsuwa kusa da Ummu ya ce, "Kin ga idan na buɗe miki WhatsApp za ki rinƙa chatting da mu, sannan Facebook ki rinƙa ganin labaru, kin ga za ki ji daɗi." Kallon shi kawai take yana danna Ya ce, "Kin ga number ki na saka maki namba duk 'yan gidan nan har da Abba." Ita dai ta zuba ido tana kallon cikin waya. A haka ya saita komai har da WhatsApp da Facebook, ya sanya mata hoton Faruk akan DP ta. Sannan ya kira mata Anti Halima, tana ɗauka ya ce, "Namba Anti Ummu ce, ki sa a sa ta a WhatsApp da kike don ɗebe mata kewa." Ita ma murna ta yi sosai, sannan ta yi addu'a take ta ba da number Ummu da aka take ta ba da number Ummu da aka sa ta a group na Hausa Novel. Aliyu ma ya yi adding nata a family group nasu wanda shine admin. Har magariba ta same su a gun, sannan suka tashi suka fito. A hanya Aliyu ke cewa, "Ummu, idan kin je kin natsu za ki ga number ya Usman, sai kira shi ki ce kin gode. Kin ji antina?" Bata ci wa Aliyu bata yi ma Aliyu musu ba, dan shi ya zama kamar ƙawarta, haka yasa ta gyaɗa mai kai alamar to. Ƙarfe 9:30 na dare Ummu tana kwance, ganin za ta fara aikin ta na tunani da kuka da take duk dare ne yasa ta janyo wayar ta kunna, sannan ta lalubo namba ya Usman ta danna kira. Aiko bugu ɗaya ya ɗauka, daman yana da niyyar kiranta. Sallama ya ta amsa mai, sannan shiru ya biyo baya. A hankali ta katse shirin da cewa, "Ya Usman, na gode." Wata irin ajiyar zuciya ya sauke tare da lumshe ido, a hankali ya ce, "Ni ma na gode da kika amshi kyautata. Ummu, ina son ki, ina son auren ki, ki yi haƙuri, ki yarda da ƙaddararki ta siranda, don in ba mutuwa ba, ba abin da zai sa ni Usman ƙanin Umar na ce zan aure ki. Da haka shi ma wannan ki sanya shi a cikin littafin ƙaddarar rayuwarmu. Ummu na, ina son ki, ki shigo rayuwata, ki zame man gurbin Hamma na, ni ma na zame maki gurbin sa. Ummu, wallahi da gaske ina muradin yin aure, na gaji da zaman kaɗaici, ina son samun mai ɗebe min kewa da kawar min da buƙatuna. Ko zan samu sukuni a rayuwata. Ummu, ina da buƙatar ki kusa da ni." Saurin cire wayar ta yi daga kunnenta ta katse kiran, tana jin zuciyarta tana buga da ƙarfi. Salon maganganun ya Usman ɗin nata suna bata tsoro, don a hankali ta fara fahimtar yanayin irin tasa halittar kuma fahimtar yanayin irin tasa halittar kuma. To masu sauraro, duka duka ina ga a nan za mu dakata, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa da nake kawo muku wannan, nake ƙara tunasar da ku da cewa wanda bata danna mana subscribe ba, da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa, ku yi mamu like, ku share, ku mana comment da zaran kun samu sakonninmu. Bisalam. Masu sauraro.